Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matan gidan nan, ya kuke? Ya yau, ya jin daɗi, ya harkoki, ya hidindimu? To na fa ƙara dawowa na kawo muku wani babban albishir. Mun san mu da mun ga abin alkhairi, in dai na 'yan uwa mata ne, to mukan yi ƙoƙari mu kawo ɗauki da gudu da gudu. To Hajiya, idan kika duba dai wannan, za ki ga zuma ce an sa mata dare ɗaya wanka 10. Ta kin san akwai labari kenan. Don haka kar ki bari a baki labari. Kin ga yadda zuma take, Hajiya ta? Kin gani? Cikin wannan roba, roba tana da ɗan girma, masha Allah, ba laifi. Amma kuma zuma tana da kyau sosai fiye da yadda kike tsammani. Zuman akwai dabino a ciki, idan kika kula akwai kauri sosai. Zuman yana ƙara ni'ima sosai, yana ƙara ma mace daɗi sosai sosai, ba ƙarya Hajiya ta. Zuman dare ɗaya wanka 10 ta yi fa. Kin gani? Kin ga yadda take? Kin ga yadda take a kwalayenta ɗai ɗai ɗai, kin gani? Dare ɗaya wanka 10 tana ƙara ma mace daɗi da ni'ima, tana ƙara jin daɗi, tana matse mace. Kuma ga wani sirri nan, akwai sirrin mallaka. Kar dai ki bari a baki labari, Hajiya ta, sai kin sha wannan zumar za ki gane abin da kika sha. Wannan zumar ta fito, akwai, kin ga yadda take, kin ga yadda take cikinta, kin ga kaurinta. Wannan wata ma ta fi wannan kauri gaskiya. Kun ga yanayin kaurin wannan ƙasan duk dabino ne, dukka dabino ne a ƙasanta. Zuman tana da kyau sosai, Hajiya ta. Sannan kin gani? Kin ga yadda take. Bari na yi miki haka ki gani. Kin gani? Ba cokali kusa. Zan iya shanye wannan, ni ma bana so a bar ni baya. Wannan ta yi, Hajiya, zuman nan. Na yi daidai, Hajiya ta. Kar ki bari a baki labarin zuman dare ɗaya wanka 10 fa. Zuman dare ɗaya wanka 10 ta yi. Sannan ba a nan ba, wannan zuman sabuwa ce. Ina ga wasu sun san ɗan matsin na dare ɗaya wanka 10. Akwai ɗan matsi na dare ɗaya wanka 10. Akwai garin dare ɗaya wanka 10. Yanzu zan gwada muku garin dare ɗaya wanka 10 shi ma ku ga yanda yake.